Jami'an tsaron ƙasar Nijar da kuma ƙasar Burkina Faso suka samu a wannan makon. Nasarori wanda suka bayyana ma duniya irin jajircewa da jami'an tsaron ƙasashen IAS suke da ita wajen tabbatar da cewa sun kawo cikakken tsaro da zaman lafiya a surface na ƙasashen IAS. A sashen farko za mu fara da batunmu na jami'an tsaron Nijar FDS maza ba ku bari sai kun yi a operation na niyya da jami'an tsaro suke gudanarwa a jihar Tillabéri a garin Torodi. A 24 ga watan da ya gabata, jami'an tsaro na FDS masu gudanar da operation na niyya sun yi karo da wani ɗan ƙungiya mai ɗauke da makamai, inda jami'an tsaron cikin ƙanƙanin lokaci suka gano shi lokacin da yake ƙoƙarin shirya wasu abubuwa wanda suke da wato abubuwan fashewa a bakin hanya wanda suke tayar da al'umma. Jami'an tsaro sun buɗe mishi wuta, haka zalika sun yi nasarar tayar da abin da aka haɗa ko kuma mu ce nakiya cikin ikon Allah ba tare da fuskantar kowace irin barazana ba. Idan muka diba Operation Damisa a region ɗin Doso, jami'an tsaro FDS masu tarin albarka a region ɗin ta Doso a garin Falmey sun yi nasarar cafke wasu mutane wanda suke ƙoƙarin safarar wasu kayayyaki, wanda jami'an tsaro na garda suka gudanar da wani bincike da sahi, kuma cikin ikon Allah sun gano mutanen cewa mutane ne masu ɗauke da makamai. Lokacin da suka yi ƙoƙarin buɗe wuta ko kuma tserewa, jami'an tsaro suka yi amfani da damar su inda suka buɗe wuta daga cikin su, kuma sun samu wasu kayayyaki da dama, inda aka samu lambobi na mutane ko kuma na shugabanni na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a cikin salula da bayanai wanda suke nuni da cewa kai tsaye ɗan ƙungiya ne na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, wato shi wanda aka ga bayan shi. Idan muka diba operation na yarda wanda jami'an tsaro na jihar Maradi suke gudanarwa a garin Urfan, jami'an tsaro sun yi nasarar kama wasu mutane wanda suke ƙoƙarin aikata wani aikin na aika-aika, wato aiki na safarar kayayyaki wanda suke da alaƙa da wasu ƙasashe ko kuma tsallakuwa daga wasu ƙasashe zuwa cikin ƙasar mu, kuma ana kyautata zaton wasu daga ciki kayan sata ne, wasu kuma daga ciki kayayyaki ne, wato miyagun ƙwayoyi wanda aka yi ƙoƙarin shigowa da su cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar ta wasu ƙasashe maƙota, inda jami'an tsaron suka kama mutane guda uku kai tsaye da wannan aiki na fatauci ko kuma sirrintu na miyagun ƙwayoyi zuwa ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Idan muka diba operation na wato na Nalewa a wanda jami'an tsaro suke gudanarwa ko kuma dole a jihar ta Difa a garin Ningimi, wanda muka bayyana muku ko kuma nasarar da jami'an tsaro suka yi a kwanakin da suka gabata, wanda mun gabatar muku da ita, wanda aka kama sama da alburusai 47,000 wanda ake gudanar da wato aka so watsa su ko rarraba su ga ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, kama daga ƙungiyoyi masu ikirarin jihadi da kuma na Boko Haram, haka zalika da ƙungiyoyi na 'yan ta'adda a ƙasar ta jamhuriyar Nijar, wanda jami'an tsaro suka yi nasarar kamawa. Wato daga ciki akwai ƙananan alburusai wanda ake amfani da su wajen cikin bindigogi kira aka karansa da kuma na manyan bindigogi da na piston da wasu makamantan wannan, da kuɗaɗe na naira, haka zalika da sefa, da ƙananan bindigogi da wasu abubuwa. Kuma an kama mutane guda huɗu daga cikin masu aikata wannan ta'annacin aikin. Wato a 27 ko kuma ranar 27 a watan da ya gabata, jami'an tsaro a Difa sun yi nasarar gano wasu mutane wanda suka yi ƙoƙari na binne wasu abubuwa ko kuma yin wasu abin da ba su dace ba a garin Garadi, wato a garin Gargada. Jami'an tsaron sun yi amfani da wannan damar inda suka yi nasarar fasa wasu abubuwan fashewa wanda aka ɗana a kan hanya da zummar wasu daga cikin al'umma ko matafiya ko jami'an tsaro su taka domin ya fashe da su, amma cikin ikon Allah jami'an tsaron sun yi nasarar tayar da abin ba tare da wasu abubuwa marasa kyau ko kuma wasu sun taka ya fashe da su ba. An yi nasarar lalata shi da tayar da shi cikin sauƙi, cikin aminci, ba tare da wasu wannan ba. Haka zalika jami'an tsaro sun yi nasarar kama wani babur guda wanda aka yi amfani da shi wajen zawa wajen ɗana wannan abubuwan na fashewa. Haka zalika an kama shi mutumin da yake wato ake zargin shi da aikata wannan aikin. Wato a aiki dai jami'an tsaronmu sun samu nasarori daban-daban ganin bayan wasu da kuma kama wasu. A taƙaice dai za mu takaita kamar yadda kafar yada labarai ta RTN ta bayyana, jami'an tsaronmu sun samu nasarori a bangarori daban-daban a faɗin ƙasar, kama daga Maraɗi, Tawa, Difa da dai wasu sauran jihohi na ƙasar gabaki ɗaya, wanda jami'an tsaron suka bayyana cewa kimanin mutane masu ɗauke da makamai 11 ne aka ga wato aka yi nasarar ganin bayan su a wurare daban-daban na faɗin ƙasar. Haka zalika da kama wasu da dama daga cikin su, wato daren su, wato an kama kimanin guda 14 da bindigogi da tarin alburusai da wasu kayayyaki, har ma da motoci da kuma tarin mai wanda ake amfani da shi wajen kai ma ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, da ƙwayoyi ko kuma miyagun ƙwayoyi wanda ake amfani da su, da wasu abubuwa kama daga kayan abinci da kuma ƙwayoyi wato irin wanda ake sha da dai sauransu, wanda duk nasara ce ta jami'an tsaro. Idan muka diba a ƙasar Burkina Faso kuma, su ma jami'an tsaron na ƙasar suna ci gaba da samun nasarori daban-daban a cikin ƙasar.
Har ma da yankuna wanda ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai da ma masu iƙirarin jihadi suka mamaye a shekarun da suka gabata. Jami'an tsaron suna aiki ba dare ba rana, musamman ma a cikin wannan wata na azumi, inda muka samu labari akan cewa wasu wato aiki ko samame na jami'an tsaro wanda suka yi a yau ranar 5 ga wannan wata na uku shekarar 2026 ya ba jami'an tsaron na ƙasar ta Burkina Faso nasara ko damar kwato wasu yankuna wanda ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suke riƙe da su a shekarun baya, wanda aka ɗauki tsawon lokaci jami'an tsaron suna bugawa 'yan wato ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suna karewa. Amma a ranar yau, kamar yadda wasu kafofin yaɗa labarai na cikin gida sun ce, kama daga yankin Kamfiyanga da kuma wasu garuruwa makamantan wannan a ƙasar ta Burkina Faso, jami'an tsaron suka gudanar da wasu ayyuka na samame ga ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a ranar yau 5 ga wannan wata, inda kuma suka samu nasarar dawo da wasu garin, har ma da shi kanshi wato garin na Kamfiyanga, kamar yadda wasu kafofin yaɗa labarai na cikin gida suka bayyana. Kuma an tabbatar da cewa wannan babban aiki ne wanda zai kara ma jami'an tsaron ƙaimi da ƙwarin gwiwa wajen ganin cewa duk wasu yankuna wanda ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suke kula da su ko suke ƙarƙashin kulawar su, jami'an tsaron na Burkina Faso za su yi harama da ganin cewa sun karɓo kowane wannan ko wasu ƙananan garuruwa da suke cikin ƙasar. Kuma sun tabbatar da cewa nan da ɗan ƙanƙanin lokaci kaɗan za su yi aiki cikin nasara. Jami'an tsaron sun bayyana wasu manyan kayayyaki wanda suka amso ko suka kwato daga wajen ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, kama daga tarin babura da bindigogi da wasu kayayyaki, wanda yake tabbatar da cewa jami'an tsaron sun yi aiki yadda ya kamata wajen ganin sun fatattaki ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai a ranar yau. Kuma wannan manuniya ce da shaida wadda take nuni da cewa wato wadatattun kayan aiki da ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai suke da su ko zai suke samu a wajen wasu ƙasashe, ba shi zai hana jami'an tsaro na ƙasashen AES su ci gaba da samun nasara a kansu ba. Kuma wannan ya ƙara tabbatar ma duniya akan irin shirin da ƙasashen na AES suka yi wajen ganin sun yaƙi duk wasu ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a faɗin ƙasar. A matsayinmu na 'yan Nijar masu kishin ƙasashen Afirka da ƙasashen AES, muna taya jami'an tsaron ƙasar Burkina Faso nasara ko murna akan wannan nasara da suka samu na ƙwato wasu garuruwa wanda suke ƙarƙashin kulawar ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai tsawon lokaci. Kuma muna fatan jami'an tsaron za su ci gaba da aiki yadda ya kamata har maganin wato har su ga sun amso ko wasu garuruwa da suke cikin ƙasar a ƙarƙashin kulawar na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Muna amfani da wannan damar wajen ƙara jinjina ma jami'an tsaronmu na ƙasar Nijar FDS bisa irin namijin ƙoƙarin da suke. Wato idan muka diba faɗin ƙasa wanda yake akwai a cikin Nijar, wato sama da kilomita 1,267 ƙasar take da shi, wato adadin faɗinta, wanda ya nuni da cewa ƙasar tana da matsanancin faɗi, wato babban faɗi, wanda yake nuni da cewa jami'an tsaron sun yi aiki na musamman wajen ganin sun kare ƙasar daga kowace irin barazana. Wato idan da za mu diba wasu ƙasashe wanda ake bayyanawa a matsayin ƙasashe masu ƙarfi, akwai garuruwa da dama, wasu kusan za a iya cewa rabin jiha, suna ƙarƙashin kulawa ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Duk da cewa ƙasashen ba su kai ƙasar jamhuriyar Nijar faɗi ba, haka zalika ana bayyana su a matsayin wanda suke da ƙarfin sojoji da kayayyakin aiki a cikin ƙasar. Amma wasu daga cikin yankunan su suna ƙarƙashin kulawar jami'an tsaro, sai dai kuma mu jami'an tsaron FDS, wato maza ko yashi wanda ba ku san fari, wanda aka halicce su da tsananin kishi da san ƙasa, ba su taɓa bari ba ko da ƙaramin gari ya yi awa 24 a ƙarƙashin kulawar ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai ba. Da zaran sun ci jami'an, wato da zaran sun ci an kai hari ko kuma wasu abubuwa a wasu ƙananan garuruwa, a cikin ƙanƙanin lokaci suke zuwa su mayar da martani, su kori mutum, su ga bayan mutum, su yi duk abin da ya kamata wajen ganin cewa wannan abu wanda yake faruwa a wasu ƙasashe bai faru a ƙasar mu ba. Saboda haka jami'an tsaron mu sun cika abubuwan yabo da jinjina. Muna ƙara roƙon Allah Subhanahu wataala ya ƙara kare mana wannan mazajen fama. Albarkar wannan wata mai albarka. Allah ya ci gaba da ƙarfafa su, ya ci gaba da ba su nasara, ya ci gaba da kare su. Ya sanya wannan harkoki na rashin tsaro da ake fama da shi a ƙasarmu da ƙasashenmu da ma Afirka gabaki ɗaya ya zamanto tarihi. Ba shakka wannan abu yana matuƙar, wato yana daga cikin abubuwan da suke mayar da ƙasashen mu baya, kuma babban abu ne wanda ya kamata mu yaƙe shi baki ɗayan mu da rai da lahiyar mu. Muna fata Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshen shi.